A cikin nau'ukan wato alharakatu fi sala, nau'ukan wato motsi da ake a cikin sallah. Ya ce motsi a cikin sallah kala-kala ne. Akwai motsin da yake zama wajibi ne, dole sai ka yi. Akwai motsin da sunna ne. Akwai motsin da ya halatta ne ka yi. Akwai motsin da yake ɓata sallah. An fahimta? Motsi na wajibi shine motsin da aka yi umarni a yi. Ruku'u ai motsi ne, sujada ma ai motsi ne, daga hannu lokacin da sauransu, duk wannan motsi ne. Waɗannan shine motsi wanda aka yi umarni a yi. A cikinsu akwai na wajibi kamar fadillan nan, ruku'u da sujada da sauransu. Akwai na sunnoni kamar ɗaga hannaye wanda muka karanta guda hudun nan. Akwai kuma motsi da yake bai kai wannan ba, shi kawai ya halatta ne, kamar wani wurin ka yana ƙaiƙayi ka sosa, kamar kana sahu nan sai wani wuri ya buɗu sai ka yi gaba ka je gaba, wannan duk ya halatta, babu laifi. An fahimta? Kamar yaro yana kuka mahaifiyarsa ta ɗauke shi. An fahimta? Kamar kai kana sanye da babban riga, in ka tashi sai ka yi haka ka yafa ka yafa, wannan duk ya halatta. Duk waɗannan suna cikin motsi waɗanda ba sa da yawa, ba sa tasiri a cikin sallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah yana riƙe da jikarsa Umama. Ashe ya halatta tunda aka ɗauki yarinya, idan ya zo yin sujada da ku sai ya ajiye ta, in ya tashi, in ya zo tashi sai ya ɗauke ta. Ai wannan ya fi gyara babban riga yawan aiki, amma ya halatta saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ba laifi ba ne. To shi yasa a nan ma sai in ya zo zai fara sallah, kamar a ce mai babban riga ne, ai zai saki babban rigar, sai ya yi Allahu akbar ya sake sai ya naɗe. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da mayafinsa da ya zo sallah, ya sake shi, amma da ya gama kabbarar, kaga ya riga ya shiga sallah, sai ya gyara naɗin ya rufe jikinsa kafin ya ɗora hannu akan hannu. An fahimta? To wanda kuma aka hana shine wanda zai yi yawa, kamar waiwaye mai yawa. A cikin shi akwai wanda yake ɓata sallah, waiwayen da zai sa mutum ya bar alƙibla gaba ɗaya. Idan mutum ya waiwaya da kansa ya haka, wannan makaruhi ne, yukrahu liltifatu fi sala. Amma idan mutum ya waiwaya ya kalli wani wuri gaba ɗaya, kamar mutum ya kalli sama gaba ɗaya, nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya ce waɗanda suke haka ko dai su daina, ko watan wata rana idan sun yi haka kan ba zai dawo ba. Kaga wannan wa'idi yana nuna haramun. To ballantana kuma wanda zai bar alƙibla gaba ɗaya, ya ji ana wata hayaniya sai waiwaya gaba ɗaya, in ya gama gani zai dawo ya ci gaba da sallah. Ko abin da zai sa a ce a waje ana faɗa sai ka yi gudu ka je ka raba faɗan ka dawo ka ƙarasa sallah, wani ai sallar ta ɓaci. To duk abin da aiki yayi yawa a ciki sallah ta ɓaci, amma aiki ƙarami baya ɓata sallah. An fahimta?
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.